Kusan shekara 37 kenan tun da aka samu wani shugaban ƙasar Najeriya ya zo nan wurin. Shugaba na ƙarshe da ya zo nan shine shugaban soji, mai girma Janar Ibrahim Babangida. Shine ya zo nan 1989. Shine ya zo nan wurin aka kira shi wannan wato state visit, wato lokacin sarauniya Ingila. Yanzu kuma ga Sarki Charles ya kira mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wato irin wannan zuwa, wato state visit ake ce masa Turanci, wata hanya ce wadda za a ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin Najeriya da ƙasar Birtaniya. Wato ana ƙara danƙon zumunci, za ku kuma taimaki juna a nan wurin. Ka san muna da, ko kuma mutane masu sauraro sun san muna da dogon alaƙa tsakanin Najeriya da Birtaniya. Misali, tun muna da sarakuna, su ma suna da masarautu a nan wurin yadda muke da su a can wurin. Kullum ana ta koyon abubuwa tsakaninsu da juna. Kuma a nan wurin tun da muka zo an samu wato abin da ake ce ma wato exhibition, wato kamar inda ake nuna abubuwan da mu muke da su a can gida. Ana nuna muta Turawa, su ma Turawa suna nuna musu, suna nuna mu nasu. Muna ganin cewa wannan zuwa zai taimaka wajen haɓaka danƙon zumunci tsakanin Najeriya da Birtaniya, kuma za su taimaka wajen wato raya tattalin arzikin Najeriya da kuma taimaka mamu wajen yaƙi da wa'annan ta'addanci da muke fama da shi da kuma wasu abubuwa na duniya. Wato kiran ma da aka yi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu, tun da wanda ba a kira kowane shugaban ƙasa cikin kusan shekaru 40, ya nuna cewa lallai Najeriya yanzu ana jinjina mata a ƙasashen duniya, kuma ana ganin cewa Najeriya yanzu ta zama wata wato zakara na babba wadda za a yi gwaji da ita. To, wannan abu dai wani abu ne na takaici. Na farko muna miƙa wato jajenmu ga waɗanda suka rasa rayukansu. Muna kuma wato ta'aziyya ga waɗanda suka rasa rayukansu da kuma jaje ga waɗanda suka jikkata akan abubuwan da suka faru a Maiduguri a 'yan kwanaki 2 da suka wuce. Wannan abu ya ɓata ma shugaban ƙasa rai ƙwarai da gaske, ya sa cikin wani hali na rashin jin daɗi. Idan ba a manta ba, Maiduguri ta samu kusan ci gaba wajen zaman lafiya. An ɗan yi shekaru yanzu ba a samu irin wannan ba daga Maiduguri ko kuma wato gabashin Najeriya. Amma yanzu wannan abu ba mu jin sosai, sai kwatsam kuma sai ga wannan al'amari kuma ya zo ya faru. To gaskiya shugaba Bola Ahmed Tinubu bai ji daɗin wannan al'amari ba, kuma ya nuna baƙin cikinsa da ɓacin ransa ga irin yadda wannan abu ya faru. Shi ya sa ma ya tura manyan hafsan hafsoshin soja da sojan ƙasa da sojan sama lalle su koma a Maiduguri su je su zauna sai an tabbatar da an kawo ƙarƙashin wannan al'amari. Shi ya sa cikin irin wannan tahowar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, yake ƙara zantawa da hukumomin Birtaniya domin su taimaka ma Najeriya wajen gano illolin wa'annan abubuwa, yadda za a yi kuma a kawo maganinsu, sannan kuma a taimaka mana wajen kuma gyara tattalin arzikin Najeriya domin moriyar 'yan Najeriya baki ɗaya. To shi harka na tsaro ba harka ba ne kawai na ƙasa baki ƙasa ɗaya. Idan aka lura, abubuwan tsaro da ke faruwa a Najeriya ya shahi wato yankin da ake ce ma yankin Sahel. Kenan ba wai Najeriya ita kanta ba za ta zauna ita kaɗai ta ce ita kaɗai ce za ta iya maganin wannan abu ba. Shi irin wannan harka na tsaro bai da boda. Wani na iya tasowa daga wata ƙasa ya shiga ƙasarka, ko kuma tashi daga ƙasarka ya shiga wata ƙasa. Shi yasa haɗin gwiwa ya zama dole, ya zama wajibi. Kuma shi yasa Najeriya take haɗin gwiwa da ƙasashen da ke makwabtaka da ita, kuma take kuma haɗin gwiwa da manya-manyan ƙasashe kamar ƙasar America, kamar kuma ƙasar Birtaniya, saboda suna da wasu kayan, wato na'urori za su taimaka mu wajen gano wato irin tafiyar waɗannan miyagun mutane don a san inda suke, domin a yi maza-maza a je a magance su kafin su shigo cikin mutane. Ya zama wajibi Najeriya ta ci gaba da hulɗa da ƙasashen duniya domin su taimaka mata Wajen magance harkokin tsaro.